إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 14 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 7 ga watan 8 shekara 2025. Wannan kuma Allah da shine ƙasar na 677 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi albarka, littafi Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da ya azurta mu karatun hadisan manzon sa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi Darul Hadisi Salafiya, number 4 Madarka Cirar Gaskiya Le Arzare, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa domin manufofin da awarsa, da fatan Allah idinihin malam, Allah kuma shige mana gaba ya samu ƙare lafiya. Muna cikin kitabun zakati. Jiya mun kwana babu tafsirin miskin, babun da ke mana bayani game da waye almiskin, wanda ya kamata ya cancanta za a ba sadaka a bashi. Malam mun kan tarihi amma za mu mai tashi yau. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا المغيرة يعني الحزامي عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: ليس المسكين بهذا الطواف الذي يطوف على الناس فترده اللقمة واللقمتان والتمرة والتمرتان. قالوا: فما المسكين يا رسول الله؟ قال: الذي لا يجد غنى يغنيه ولا يفطن له فيتصدق عليه ولا يسأل الناس شيئا. Imam Muslim ce haddathana Qutaybah bin Sa'id, malam Qutaybah dan Sa'id ya ba mu hadisin nan, shi kuma ce haddathana al-Mughiratu ibn Abdurrahman al-Hizami, shi kuma an Abi Zinadi, daga Abu Zinad, sunan shi Abdullahi ibn Zakwan al-Qurashi, an al-A'raj, daga Imam A'raj, shi kuma Abdullahi ibn Hurmuz, shi kuma ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce, laysa miskinu bi hadha tawaf, wannan mai yawan kai komo cikin jama'a yana neman sadaka to ba shine miskini ba. Kun fahimta? Ai hadha tawaf, laysa miskinu bi hadha tawaf. Ana cewa ma hai laysa miskinu hadha tawaf, aka sa bi hadha tawaf, wannan za'ida ce ana huda ma'anan haka. Ga fahimta? Khabaru laysa yana iya shiga da mene? Da ba da ma mimu ma ma'ana shi laysa miskinu bi hadha, wannan da ke kai komo wajen mutane yana roƙonsu abubuwa ba shine miskini ba. Amma inda za zo lissafi ana tambayar miskini, me za ka ce kai? Wancan da ke yawo da kwano yana roƙon alazi wayarin a taimaka mai, yana a wajen mutane za a ce to wannan miskini ne, kuma kowa zai mene? In zai ɗauki sarka zai mene? Zai ɗauka ya bashi, ko ba haka ba? To amma kuma annabi ce wannan ba shine miskini ba. To abin ya ci karo da urfi Da waƙil hal kenan. Kun fahimta? To dabudda kenan me annabi yake nufi a nan wajen. Ina fatan fahimta. Asalin miskini, almiskinul kamil, wanda ya cika ya kai kwalkwalwa miskinanci din, to ba wannan ba ne. To wanne ne? Shine annabi zai faɗa. Kamar da Allah yake faɗa, laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ba biyayya ce, albirru shine da'a ga Allah, ayyukan alkhairi, ayyukan aljanna. To ba shi ayyukan aljanna, ayyukan da'a ga Allah shine ku fuskanci gabas kuna yin sallah ba. A'a, to fuskanci sallah ba da'a ba ne? Na'am, da'a ce. Ina fatan fahimta. Amma ana so a faɗakar da kai akwai abin da yake mene yafi sallar muhimmanci din, shine imani da Allah maɗaukakin sarki da kuma imani da mala'ikunsa, kamar da zuwa cikin aya ɗin. Allah sa kun gani. To laysal miskinu bi hadha tawaf, wannan mai yawan kai komo cikin mutane ba shine miskini ba, alladhi yadufu ala nasi, wanda ke yawo cikin mutane, fatarudduhu luqmatu wal luqmatani, wanda loma ɗaya ko loma guda biyu za su mai da shi gida, wanda idan an ba shi loma ɗaya ko biyu ta ishe shi ya koma gida. Wattamratu wattamratani, dabino ɗaya ko biyu ya ishe shi. Ƙalu, sai suka ce, famal miskinu ya Rasulallah? To kenan mal miskinu, me miskini kenan ya manzan Allah? In dai wancan mutum da ke faɗi tashin a bashi dabino guda ɗaya ko ƴan loma guda ɗaya ta ishe shi abinci, in bai zama miskini, to waye miski kenan ya manzan Allah? Qala, sai ce, alladhi la yajidu ginan, miskini shi mutumin da baya samun wadata, yugunihi, wanda zai wadatar da shi matsalolin rayuwarsa, ma'ana bai da wadatar da za ta ishe shi a rayuwa. Kun gane? Ko da yana da wata wadata amma ba ta isa shi a rayuwa ba. Mai yiwuwa yana ɗan abinci da zai iya ci, yana ɗan mashin ɗin shi da yake ɗan yawo ɗan wasu abu, amma akwai masail na rayuwa da ke iya taso masa ba zai iya su ba. Kun gane? Yawwa. To za mu zo mu ji ma shi sa aka bambance tsakanin alfaƙir da almene almiskin. Wasu ce almiskin shine wanda ke da ɗan abin hannu gwargwado, ma abin hannu aka ce kenan, to ɗan rufin asiri, amma fa bai da wadatar da ta biya doɗe mai matsalolin shi. Fakiri kuma fa shine mutum da ke zero, kamar da Bahaushe ke cewa kuta yaumin, kullum in gari ya waye sai an zazzara ido tukuna. To kaga wannan menene? Fakiri ne kenan. Amma wanda gari ya waye, mewa ma yana da cefanen sati ɗaya, ko yana cefanen yau da gobe, ko yana ma da ɗan mashi roba ruwa zai menene bajaj da bur ya je ɗan kewa ɗan sassamu. Kaga wannan miskini ne. Idan zai aurar da ƴar shi kila zai abin nan, amma da a ce wani abu zai taso a matar shi operation ko wani abu zai faru, to bai da wannan kuɗin da su mai wannan dode mai wannan matsala ɗin. Kun ga akwai mutane irin haka da yawa suna irin wannan siffa ɗin, suna ɗan wasu abubuwa a cikin rufin asiri, ko ba haka ba? To amma fil haƙiƙa mabukata ne, saboda ba su da abin da ya magance matsalolinsu. Akwai kuma wanda ke mawadaci, shi kuma wanda ya ta duk abin da ya taso zai ce maka inda ana siyan lafiya da zai iya siya, ko ba haka ba? Inda ana kaza zai kaza. Ina kan wanda gimantari wata mata America tana fama da breast cancer, tana fama da yaci yaci ta, kuma tana da mugun kuɗin tsiya. Ta je asibiti da akwati na daloli cewa gashi, duk likitan zai mata magani ya kwashe wanda ta bashi, in ma sun kaɗan za ta ƙaru. Likitoci ga san kuɗin tsiya malam, sun duba sun duba, suka ce wallahi madan wannan ciwo naki ya fi ƙarfin, ba zai warku ba. Gashi zugi ya dame ta da masifa. Ta ce Allah wadan kuɗin da aka wahala aka tara ba su yin ba su sai min lafiya ba. To kafira ce, kaga bata san da wannan ba.
To amma inda ana siye din fa, tana da abin za ta siya, to kaga wannan mawadaci ne. Ina fata kun fahimta. Da haka akwai alganiyu, akwai almiskinu, akwai almene, alfaqiru. Wasu malaman kuma sun ce alfaqiru shine wancan, wannan shine wannan. Miskini shine wanda bai da abin da yake buƙata ne da gobe. Faƙiri kuma shine mai dan abin hannu. Amma dai jumhur ulama sun tafi akan cewa wannan shine bambanci tsakanin miskin da faƙiri. Ko kuma suka ce da miskin da faƙiri da abu ɗaya ne. Aka ce aha, da Allah ku saurara mala. Ina fatan fahimta. Allah ce innama sadaqatu lil fuqara'i, Allah ce wal masakin. A to Allah bambance kuma ka ce da abu guda ɗaya ne. Ai makasudin ma tattaunawa da malamai suke da cewa bambance miskin da fakiri, ai saboda wajen gabatar wajen zaka ba da sadaka din. Idan ga miskini ga fakiri, ya kamata ka ba sadaka. Eh, ba ga da abin da Allah ya fara ba, innama sadaqa, sai ce mene? Lil fuqara. Ga fakiri wanda sai ya fito gobe ya nema fa. Eh, ga wancan kuma yana da buhu ɗaya shinkafa a gidan shi ma. Ai kaga ba ka ba wancan ba. Shine samara na tattaunawa din wajen tafdil, wajen infaq. Ina fatan fahimci wani abu. Da haka lalle akwai banci tsakanin miskini da fakiri. Haka suka zo a Qur'ani, a wurare daban-daban cikin Qur'ani Allah na ambatan fakiri sannan abin mai je yamfaci miskini. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Shi sa shi hali na miskinanci din ma shine annabi har ya kage yana roƙo kan shi wannan halin. Amma ba inda annabi roƙi Allah ba shi faƙaru. Ina fatan fahimta. Za ga annabi ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri, sai ce mene? Wal faqri. Da haka annabi ba faƙiri ba ne. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wal qilla. Annabi yana wannan addu'a din. Amma kuma an sami da annabi ke cewa Allahumma ahini miskinan wa amitni miskinan wa shirni fi summatil masakin. Annabi ya roƙa Allah ya ɗauki ransa ya rada shi a miskini da kaza da kaza. Shi yasa da manzon Allah ya rasu sai ga cewa to ga kuma wasu abubuwa da ya samu wanda fakirin da zai ba zai bar wannan gadan ba. Annabi ya bar gonaki na Fadak, ya bar raƙuma na hawa da kasuwa da jazba da waye wa'annan abubuwa din da sauran wasu abubuwa. Amma kuma haka din ta kai ga kuma ana bin shi bashi. Kun gane? To miskini da irin wannan yana da irin siffa din. Shine yana da wasu rufin asiri haka dai. To amma mene kuma idan wata buƙatar kulle sai ya je ya ci bashi ko wani abu ya kama haka. To wannan shi ne bambanci tsakanin miskini da faƙiri. Faƙar kam bala'i ne na ƙarshe. Eh, faƙaru ba ai bala'i na ƙarshe mala. A ce gari ya waye yara suna baba ina kwana, kai baka jin ma me suke faɗa. Tunaninka ina za gidan alhaji wani, wannan alhaji zaka fara dira kenan, mina zaka je ka samu abin da aka karya. Wannan bala'i ne jama'a. Ba inda za a wannan ya ji daɗi yadda yake so mala. Amma ɗan mai sauƙi sauƙin shi miskini shi ne bai da shi ɗin, amma yana cikin ɗan rufin asiri. Allah samu dace. To shine suka tambayi manzo Allah, wa mal miskinu ya rasulullah, waye to miskini kenan? Sai annabi ya ce alladhi la yajidu ginan, shine wanda ba shi da wadata, tugunihi wadata wadatar da shi daga dukkan matsalolinsa. Wala yatafattanu lahu, kuma ba za a iya fahimtar cewa yana wani hali ba. Da yawa akwai mutanen da miskinai ne sun cancanci a ba su sadaka ko kuma zakka, amma sai ana kallon su suma masu wadata ne. Saboda mene? A ta'affuf, kame kai, ba za su roƙawa ba, za su buɗe baki sai maka ayi kaza ba. Su kuma galiban masu kuɗi in ba ka roƙo ba sa fahimta kana cikin fatara, sai ka ringa cewa a taimaka maka sannan kan cewa kana da buƙata. Kun gano wannan karatun? Sai annabi ke cewa allazi la yujidu wa yatasaddaqa alaihi, shi bai roƙa ba balantana a abin nan. Wala sa'alun nasa shan, kuma wannan mutumi shi miskini din baya tambayar mutane, ba tambayar mutane komai nasu. To yanzu wannan hadisi abin da ke faɗa kenan, abin da ke kwaɗaita da mun kula da kyau shine kada mu ringa hukunta mutane zahirinsu gaba ɗaya. Idan kana da abin da ya kamata ka ba da sadaka, kun fahimta, To irin waɗannan mutanen su ma da suke da kamun kai ɗin nan sun dunkule ba su abin nan ba, ku ringa kula da su, a ɗauka mene a ba su. Kun gane? A ɗauka mene a ba su, har sun bi cancanta a ba su fiye da mai yawo yana mene, yawo yana roƙon mutane ne, roƙi mutane ɗin, domin su sun kame. Da haka a kula da su waɗannan mutane ɗin, almiskinai ɗin, sai a ɗauka a ba su insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Malace qala haddathana Yahya bin Ayyuba wa Qutaybah bin Sa'id qala ibn Ayyuba haddathana Isma'ilu wa huwa ibn Ja'far qala akhbarani Sharikun an Ata bin Yasar maula Maimuna an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam qala laysa al-miskinu alladhi tarudduhu tamratu wat-tamratani ولا اللقمة واللقمتان إنما المسكين المتعفف اقرأوا إن شئتم لا يسألون الناس إلحافا. ما ليش حدثنا حبنا أيوب يحبنا أيوب حديثي وقتيبة بن سعيد قتيبة بن سعيد قال ابن أيوب أن أيوب كي حدثنا إسماعيل إسماعيل بام حديث وهو ابن جعفر شين إسماعيل ابن جعفر غندر قال أخبرنا شريك يتي شريك بام حديثي an Ata ibn Yasar ga Ata dan Yasar maula Maimuna bararran bawa na Maimuna an Abi Hurairah radiyallahu anhu daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gari ya ce laysal miskinu billadhi taruddu tamratu wat tamratani miskine ba shine wanda dabino ɗaya ko kuma dabino guda biyu suke mai da shi ya haƙura da barar da ya fito ba. Ina fatan fahimta. Walal luqmatu walal luqmatani haka nan loma guda ɗaya ko kuma loma guda biyu ba miski ba shine wanda suke mai da shi gida ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Sai ce walakin na ko innamal miskinu almuta'affif wanda ke miskini shine mutumin da yake da kamun kai. Iqra'u in shitum in kuna so ku gana ka karanta wannan aya cewa la yas'aluna nasa ilhafa su ne wanda ba sa tambayar mutane da naci akan kuma da ƙwarzawa akan tambayar nasu. Malam cewa haddathani Abubakar bin Ishaqa qala haddathana bin Abi Maryama qala akhbarna Muhammad bin Ja'far qala akhbarani Sharikun qala akhbarani Ata bin Yasar wa Abdurrahman ibn Abi Amra أنهما سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم بمثل حديث إسماعيل. Malam sun da ya samu wannan hadisi tiryan tiryan ta wata hanya kuma ta tike da irin hadisa Ismailu ibn Jafar Gundar wancan da muka makaranta insha Allah ta'ala. Malam ya ce babu bayanin zammi mas'alatin nasi illa min haja. Wannan babun zai mana bayani na zargin roƙo na mutane idan ba buƙata ce ta kama ba. Wato zargi na mai roƙon mutane sai fa in haja ce ta kamo shi, to wannan kuma za mu shari'a ta ɗan ba da dama. Malam ke cewa wa haddathani Abubakar ibn Abi Shayba قال حدثنا عبد الأعلى ابن عبد الأعلى عن معمر عن عبد الله بن مسلم أخي الزهري عن حمزة ابن عبد الله عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال لا تزال المسألة بأحدكم حتى يلقى الله وليس في وجه مزعة لحم. ما لتي أبو بكر بن أبي شيبة بس حديثي Abdul A'la dan Abdul A'la ba su hadisi daga Ma'mar daga Abdullah ibn Muslim wato dan uwan Imam Zuhri daga Hamza bin Abdullah daga babansa wato daga babansa Abdullahi ko Hamza bin Abdullahi ibn Khattab kenan ko yawwa Abu shi na kace Abdullahi bin Umar ibn Khattab ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu mas'alatu bi ahadikum ɗayan ku ba zai guce ba yana roƙon mutane hatta yalqallaha har sai haɗu da Allah wa laysa fi wajhi mus'atu lahamin Alhalin babu tsoka guda ɗaya a cikin fuskarsa. Ma'ana saboda roƙo da ɗanku zai ta yi, zai ta yi, to har za ta kai ga radda zai haɗa Allah Maɗaukakin sarki ran alƙiyama, zai ta yi fuskar shi ƙwarangwal, babu nama a ciki. Kun gane? La tazalu mas'alatu bi ahadikum, ɗan kuma zai gushe bai yana roƙo hatta yalqallaha, sai haɗu da Allah, wa laysa fi waji musa'atu lam, babu tsokan nama a fuskarsa. Wannan shine zahirin hadisi din. Amma wasu malaman sun awwala hadisi din da cewa ma'anar shi zai tashi ba shi da wani kwarjini a gaban Allah Maɗaukakin sarki saboda yawan roƙo da yake yi na mutane. Kun fahimta abun? Sun fassara wannan hadisi da cewa haka ɗin. Amma da yawa musamman suka ce a bar hadisin shi hadisin a mene, a bisa zahirin yadda ya zo, saboda tsoratarwa ce, bai kamata kuma a kau da shi akan haka ɗin ba. Allah kiyaye. Malik tawa haddathani Amr Naqid قال حدثني إسماعيل بن إبراهيم قال أخبرنا معمر عن أخي الزهري بهذا الإسناد مثله ولم يذكر مزعة. مسلم يساك سامو دقا أمر الناقد، shi kuma daga Ismail ɗan Ibrahim, daga Ma'mar, daga akhi Zuhuri, da wannan isnadi da ya gabata irin lafazin daidai, amma walam yadhkur muz'ata lahamin, sai dai bai ambacewa muz'a din ba. Kenan walaysa fi wajhihi lahamun kenan. Kun fahimta ko? Kalmar muz'a shine qita'a kenan, babu wani yanki na nama a cikin fuskarsa. Ba wannan ruwa shi mai ce yankin ba, sai dai ce babu nama a fuskar shi, haka zai tashi ƙwarangwal. Azaba tun kafin a tafi wuta kenan. Allah kyauta. Malaka qala haddathani Abu Tahir qala akhbarana Abdullah ibn Wahab qala akhbarani Layth an Ubaidillah bin Abi Ja'far an Hamzah bin Abdullah bin Umar أنه سمع أباه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يزال الرجل يسأل الناس حتى يأتي يوم القيامة وليس في وجهه مزعة لحم. Muslim ya sake samu wannan hadisi daga malamin sa Abu Tahir, shi kuma ya ce Abdullah dan Wahab ya bashi hadisin daga Layth, daga Ubaidullah dan Abi Ja'far, daga Hamza dan Abdullah dan Umar, ya ce ya ji baban shi Abdullah dan Umar ya kule yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce ma yazalu rajulu yas'alu nasa, mutum ba zai gushe ba yana roƙon mutane hatta ya atiya yawmal qiyama, har sai ya zo ran qiyama, laysa fi wajhihi muz'atu lahamin, ba ko da yankin tsokan nama a cikin fuskarsa, duk ta zube. Kuma kala ko a nan duniya duk mutumin da ya ji roƙo mutane, to in dai ba wani abu za ga cewa akwai kunya, fuska na tozarta wajen roƙo, ko an baka akwai damuwa. Haka ne ko ba haka ba? In dai roƙo ne wannan abun, to wallahi ko an baka sai kaga akwai nau'i na damuwa. Shi yasa kamun kai din ya bi ya mene ya fi maka. Allah shi kyauta. Malik haddathana Abu Kuraib wa Wasil ibn Abdul A'la qala haddathana Ibn Fudail an Umar ibn Qaqa an Abi Zur'a an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم من سأل الناس أموالهم تكثرا فإنما يسأل جمرا فليستقل أو ليستكثر. Malaci Abu Kuraibi ya bashi hadisi daga was da kuma Wasil ibn Abdul A'la, su biyu suka ce haddathana Ibn Fudail, wato Ibn Fudail ya ba ma shi Muhammad ibn Fudail, an Umarata ibn Qaqa, daga Umara dan Qaqa, an Abi Zur'a, daga Abu Zur'a, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, kale shi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce man sa'ala nasa amwalahum takathuran, duk wanda yake roƙon mutane dukiyarsa dan ya tara, takathuran daga alkathir, ya zama ya tara da yawa, kake roƙon mutane kenan. Akwai man yas'alun nasa me kenan? Ba takathuran ba, sadda lil haja, ko ba haka ba?
Kenan annabi ya raba mutane gida biyun kullun lafazin. Akwai mai roƙon mutane saboda ya tara, akwai mai roƙon mutane kuma saboda mene? Saboda ya magance matsalarsa ta rayuwa. Kun gane? Ba shi da wata hanya da zai magance wannan sai wannan. Matar shi na asibiti za a operation, bai da ko sisi, misali nake buga muku. To kaga wannan ya jera kuɗi ba neman ta ƙasar bai shi Allah Allah ke kar ta mutu ma tukuna, ko ba haka ba? Yana kwanan shi uku a gida ko biyu ba a ci abinci a gidan ba. Yanzu wannan mai roƙon wannan abinci kuɗin mutane ba yana roƙo ne don ya tara ba, don ya je ba da ya maganin yunwa da ke damun 'ya'yan shi da shi kansa. Wannan ba takaffuran ba ne kenan. Amma wanda duk yana da wani abubuwa ɗin, inda mun je labari an nuna mana mutane da su zaga makaho ne ko kuma ne na tara kuɗi, amma yana da gida za a ce maka sun kai guda 10 a garin nan, gidan haya da motocin haya tun a lokacin bus bus ɗin nan, sai a ce yana da sun kai guda kaza. Akwai mashina ana kawo mai balance, amma fa zai tashi an yi sallah ta bara. Kaga wannan yas'alun nasa takaffuran ne. Ina fatan fahimta. Yawwa, ba dan dode buƙatar shi ba ne. Annabi ce to duk mai irin wannan fa inna ma yas'alu jamran, ya san yana roƙon garwashin wuta, shine jamran, yana roƙon garwashin wuta ne. Falyastaqilla, ko dai karanta wa kanshi garwashin wuta din, aw liyastakthir, ko kuma yawaita wa kansa garwashin wuta ya ta ɗiba, amma zai haɗe garwashin wuta ne. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To kaga wannan dama mala ce zammul bayanin zammul mas'alati illa min haja, bayani game da zargin roƙo in ba buƙata ce ta kawo mutum ba. Allah samu dace. Malam ke cewa qala haddathani Hannad bin Sari qala haddathana Abu al-Ahwas an bayani Abi Bishr an Qais bin Abi Hazim an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول لأن يغدو أحدكم فيحطب على ظهره فيتصدق به وليستغني به من الناس خير له من أن يسأل رجلا أعطاه أو منعه ذلك فإن اليد العليا أفضل من اليد السفلى وابدأ بمن تعول. Wannan ma ya sake samu hadisin daga Hannad ibn Sariyin, shi kuma ya ce daga Abul Ahwas, daga Bayan dan Abi Bishr, daga Qais bin Hazim an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa da kale ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi na cewa la an yagadu wa ahadukum, ɗayan ku yi sammako ya fita wajen da'ije daji can, fa ya haɗiba ala zaharihi, yayo itace ya ɗoro a bayansa. Kun na fatan fahimta. Wato kaga wato yadda mutane ke kallon sana'a ce suna a wancan lokacin kamar ana kallon ta sana'a ce mene mara capacity, ko barin faɗi yaran yara, ko ba haka ba? Sana'a ce mara capacity, ko sana'a ce wadda ake ganin ta kaskanci, ko ba haka ba? Sai ce to ka je kai wannan sana'a din yafi maka. Ko mun ci wani abu? Yawwa, ka je kai wannan sana'a ta kaskanci, ko a ganka da dako a kasuwar Tudun Wada ko sabon ka ko dan magaji, kaga ana ganin kaman ba sana'a ce mai capacity ba. Eh, ko kuma da cebar kana na maina zaka kwashe shara ko kwashe mutane bola, duk dai wannan sana'a ce wadda ake ganin mene ba mai wata kima ba. To annabi ya ce wallahi kai wannan ka samu abin da aka kanka asiri, ka ɗago a bayanka kowa na gani, fa ya tasaddaqa bi, ka samu abin da ka kare mutuncin kanka kuma kai sadaka da shi, wa yastaghni bihi min nasi, wadata daga mutane, khairul lahu min an yas'ala rajulan, yafi masa akai je tambaye mutum. Ina fata kun fahimci abin. Kai ɗauki sana'a da kake ganin ƙasƙanci, wallahi yafi maka je ka roƙi mutane. Ina fata kun fahimci wani abu. An yi lokacin corona, a lokacin corona wani cikin malaman makarantar nan sai je yana ɗaukan, yana tunda dai masu gini suna ɗan ci gaba da abin nan, sai aka je ya je na mene, yana aikin ƙwadogon ɗaukan kankare, yana ɗaukan kankare, yana ɗaukan bulo ana aiki da shi, shi ma ya sa kaya kawai ya zage ana ta abin nan shi.
Abu mamakin mutane ko kuma suna cewa bai kamata ba lai wannan abun ba. To bai da abin da zai ci a gida, bai da abin da ba ku bashi ba tunda kun ce malam ne. Me yasa kuke ganin bai dace wannan ba? Saboda malam ne. To me kuka bashi? Ko shi mala'ika ne? In shi mala'ika ne, an shi da matan shi mala'iku ne su ma? Wallahi tallawa ai zama abin aibi. Dan me zai wannan abun? Na fatan fahimci wannan abun. To abin da hadisi ya ɗauka na manzon Allah, mutum ya je ya ɗauki kayan da ake sana'ar da ake ganin ba komai bace, ko kuma na sai sana'a ce, ya fi maka gare ya ɗauki wannan kankaran da ya zo ya ce maka da Allah Alhaji a taimaka min da kaza, kowa da ka taimaka min kaza, wallahi ya fi. Ina fatan fahimci wannan abu. Wataƙila wani Allah sa albarka aikin har ya samu ya mene, ya yi sadaka a cikin wannan abin da ke samu wa ɗin, kuma ya kama kanshi ga roƙon mutane. Haka lamarin yake jama'a. Mutum ya ɗan samu abin da ringa ya fi masa, wallahi kar ka ji kunya, za a ta abin nan ɗinka. Ina fatan fahimta. Ban sanin sa wannan waɗin ba dai, amma zan faɗa dai. Ina sana'a sai da filaye da gidaje, amma suna ce wannan malam sana'a nan bata dace da kai ba, to ku bani wata. Ina fatan fahimta. Ina sana'a sai da filaye da gidaje da lulluncin su gaba ɗaya, ko ba haka ba? To kun ce bai dace da ni ba, to ku bani wani. Zan zo na riƙe hannuna ne kan komar hannu rabbana. Yau na cewa ranta mun kaza, ko na ce ba ni kaza, ka kuma kun kan zaki ce ka ji malaman sun cika roƙo kuma su abu ne. Ya kuke so a rayuwa ne? Ya mutane suke so a rayu? Ina fatan fahimta. Gara duk abin da za ka faɗa, ka faɗa akan babin sana'a ne. Iyaka shi kenan kawai ɗebo sallolinka a wurgo min account ɗina. Allah kuwa da aikin hajjinka da umara da ɗebo an gaji homin su. Ina fatan fahimci wannan abin. To balantana kai ba ma ka da wani abin nan, dan me za ka ji kunyar sana'a? Me za ka ji kunyar sana'a? Kaga dole suka zama wasu abubuwa a cikin rayuwar da kake kallon su galiba masu kan fara da kaskancin sana'a ɗin ne. Yanzu misali ka ɗauki AA Rano, ba irin fatashin da bai yi ba wannan AA Rano Kano ɗin nan, ba fatan shi da bai yi ba. An suke ba mu labarin an ce habun burutu yayi. Mai bun burutu irin wannan man da a suwa gidan mai a zo a kasa a bakin hanya. Yan sanda sun zaki zalunci su biyo ku a guje, ku ɗauki wasu su ƙwace wani. Ko ba ka kan ga wancan lokacin ba? Har malamai suna cewa wai cin haram suke wa 'yan bumburutu. Kai ka ji wannan karambani. Ko ce irin malata wani karatu ya ba su wannan karatun oho. Mutum ya je ya suwo mai a gidan mai, ya zo ya kasa, ka zo ya ce gashi da zai sai da kashi wa kaci ya ci haram. An yi wannan a garin nan fa, na taɓa jin wani malami kuna na faɗi wani Allah jikan shi ya ma da su. Wai ya sai mai a wajen ɗan bumburutu, motar shi ta mutu a hanyar Kaduna. Ya zo ya sai mai a wajen ɗan bumburutu, ba sai godiya ba, wai sai ba shi kuɗi ya ce gashi nan Allah isa. Ni ko ne ɗan burutu ce to dawo mun da maina. Allah ko abin da ya kamata kenan. Saboda rashin fahimta jama'a. To ashe na gani idan kenan ba da ɗan burutu ma sai ka kwana a dajin kenan. Ko ba haka ba? Allah ne shi kyauta. A shi takama shi gwamnati tarayya a gidan mai ana siyarwa kaza. Shi dan me ji soyi abin nan? Allah shi kyauta. To ba irin sa fada shi da bai ba, ka je kana bincikan yadda mutane suke fama. Wani za shi din ya shausauno jarin shi na karyewa, ya sai da kalanzir irin wannan na kwalbal kwalba, ya sai da manja da man gyaɗa da ake aunawa, ya sai da wani, da haka ake fata shi din. Amma kai yanzu a matsayinka na matashi kana neman wata miracle way ne kenan, miraculous way kenan ko, wato wata hanya ta mene, ta mu'ujiza kawai da dare ɗaya zaka tashi kai abin nan. Ko ai ba haka ake ba. Yanzu ga Alhaji Nura nan, ko ba haka ba, yana kasuwancin shi, amma na san ƙarshen tun zai ba labari ya ɗauka a kwali yana yawo, ko ba haka ba? A sai kaza, a sai kaza. Wannan an fara samun jari sun ɓace, an ƙara ɗauka, an yi wata hanyar, an fara an canza sana'a kaza, an canza daga waje kaza. Haka ne shaɗar ko haka ake ba. Kaga ba da shaɗar sun kai ta kai. Da yake ɗan kasuwa ne, ina fatan fahimta. Abin ba ran ɗaki abin nan ba, amma kai so kake kawai da izza. Da kai kana kai wani abin da abin nan ba irin ku ba sa kuɗi. Billahi sai ka mai da kanka ba komai ba. Shi ne anar hadisi, ka je ka ɗauki duk abin da komai ƙasancin da ake, kai dai ka san me kake kawai.
Ka zan kana da determination a cikin rayuwarka. Ina fata fahimci wannan abu. Annabi ya ce ya fi maka alkhairi da ka je ka roƙi mene? Ka roƙi mutane. Allah ya samu dace. Yanzu wani yaran da ke haya da mashin ko keke napep, kullum na hau naka masa nasiha, sai in ce yanzu wannan mashin ɗin naka ne ko haya kake? Sai ce nashi ne. A sai ce haya yake. In ce shekara nawa kana aikin express? Sai ce ka ai malam na kai shekara 17 ko shekara 10. Ce aka baka sai naka ba. Kai malam mu dai amana addu'a Allah banda wannan sana'a, banda abin sai ka jera ta zagin sana'ar. Haka ne ko? Haba Bahaushe. Ina fatan fahimta.
Malam, duk wanda za ka ga ya karɓi hayan mashin ko keke napep, in dai zai yi ta da gaske, in Allah ya yarda ba za a yi shekara ba sai ya sai nashi.
To abin da na gani kenan, ni abin da sani kenan. To dan ka fara yaro wa'azi sai in jawo hankalin shi da irshadi, shi yana ganin kaman kawai kana so ka kashe mai rawa ne. Ai malam wannan babu ci gaba, ni na kosa in ko muna so in koma makaranta. Wa ya ce maka makaranta ake yin kuɗi? Wai shi yanzu ya riga ya lala, ya kashe wannan, bai da wani tunani akan wannan sana'a din. Shi abin da yake so kawai mai addu'a shi ke ne ya koma makaranta, shi ma ya zama darakta na CBN ko? Ko ba haka ba kenan? CBN darakta yake so ya zama. Da haka mai addu'a abin nan. Amma alhali da a ce wannan sana'a ya ɗauke ta a matsayin sana'a mai muhimmanci, sai ga ta tarfa mai asiri har gida da mota sai ta mallaka mashi. Har gida da mota. Akwai lokacin da mutum zai yi gama ya ba da balance ɗin kuma a ce mene? A ce yana da rara ko da 2,000 ne aljihun shi.
Malam, akwai wanda kullum yanzu, kullum da safe sai ya kawo naira 1,000 na ajiye mishi kullum da safe.
To kaji.
Da yana da mashin ɗin aka sace, sai aka bashi sabo. To yanzu yana yin haya ne. Kulli yaumin sai ya kawo ₦2,000 kulli yaumin yanzu kuma
A shekara 300,000 kenan.
aƙalla yanzu ma an kusa wata 4 yanzu da fara ba da wannan.
Yana ba da ana ajiye mashi.
Kullum sai ya kawo wannan ta ajiya ne kawai, ba wai nan
Na buƙatu da ake wannan an ajiye ta a gefe.
nashi ne yake ajiye.
To ka ga wannan yana da determination kenan, so kenan da baɗi biyu ya ajiye nashi wani sai nashi kenan.
Sai nashi. Ƙwarai.
To ka ga yadda abubuwa suke malam. So mutane su kimanta sana'a da suke kai tela ne Allah ya ko to yi tunani ya za ka baka telancinka. Shi sa kula duk sanda muka zuba sana'a da mu da wanda ba mu ba, mu ta mu sai ta mutu sai ta tashi. Duk sanda aka zuba ta mu sai ta mutu sai ta su tashi. Mun ya mure zai zo shago kusa da ke ya roƙe ka arziki da Allah dan san mai nan wajen zai dan fara abin nan. Sai ka dan san mai yana nan yana nan yana dan sai ka gan shi shago na dan karuwa da kai kuma naka na ramewa. Saboda tsabar rashin basira ta kaji ka ce to no zai sai shagon naka kuma. Duk ana samu haka a cikin mu. Allah shi kyauta mu daina raina sana'a da wulaƙanta ta, ko da mutane sun kalle ta a wulakance kai ka ɗauke ta a wulakance. Allah sa kun fice Hausa ta, ko da mutane sun raina maka kai kakkare na wannan sana'ar. Ina fatan fahimci na kai ta da gaske. Annabi ce ya fi maka alkhairi ka je ka roƙe su, kuma ka sani in ka roƙa ba za su baka ba. In ka roƙa mene? Ba za su baka ba. In an baka yau gobe ka dawo za a ɗan gunaguni, jibi a fara canza fuska, gata kuma fa a fara kashe waya ko kuma a ce maka Alhaji bai sauko ba. Ina fatan fahimta. Gata kuma a ce ka cika naci. To gagar kai ɗin gwargwado kai abin da za ka iya yi. Allah dai samu dace. Kuma mutane mu gyara tunaninmu wallahi akan malamai da masu addini da masu shugabanni a cikinmu. Wasu a gani ake ba su dace su yi sana'a ba ma gaba ɗaya, kuma ba a tallafe su ta wata hanya a cikin rayuwa ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. Yanzu ba sarake da za a gan shi da rawanin shi ya zo ya buɗe shago sai a ce na bai ba a shago abun ya ƙare fa, ko ba haka ba? To amma gobe in ya ƙi buɗe shagon nan fa in aka zo da maganar polio za a ɗaga ƴan ku guba aka ba shi naira miliyan 50 ba zai anshe ba? Zai anshe shi kenan ya canza mota da gida malam kawai. Ku ta fuska kuna cewa wallahi ana cutar mu, o ku dai kuka sani shi dai 50 ɗin tana aljihun shi. Allah shi kyauta malam. To kun ga annabi yake cewa la an yagduwa ahadukum fa yahtadiba ala dhahri fa yatasaddaqa bi wa yastaghni bihi anin nas. Dan ku je ya kara ko ya karmami, wannan ramzi ne ma'ana bayar. Ka ɗauki ka ice a bayanka, a ba shi kadai annabi ke nufi ba.
Sana'a wadda ake ganin lowest, wadda ba komai din ba, ka yi ta din. Annabi ce ya fi maka akan ka roƙi mutane, ka je ka samu kai sadaka kuma ka samu ka wadata daga mutane. Annabi ya ce khair lahu min an yas'ala rajulan, ya fi shi akan ya tambayi wani, atahu aw mana'ahu, wannan wani ya bashi ko ya hana shi, kowanne aka yi dai abin ya maka alkhairi. Idan an baka akwai kaskanci a ciki, ka je ka roƙo, ko ba haka ba? Idan an hana ka to nan kaskancin ya fi yawa, ba dobul kenan. Annabi ya ce fa inna lidal ulya afdalu min lidis sufla, ka sani hannun da yake badawa ya fi hannun da yake maroƙi. Mun bayani yadda sufla a karatun baya ko? Yawwa, sai ce wabda bi man ta'ulu, kai kuma bai badawa din to ka fara da iyalanka na kusa-kusa wanda na suke kanka, su ma duk mun bayani su waye ake nufi ko? Kamar da annabi ke cewa ibda bi nafsika abaka ummaka kaza kaza zuwa ƙarshen karatun. Allah samu dace. Imam Bukhari, Imam suke cewa haddathani Muhammad bin Hatim قال حدثنا ابن سعيد عن إسماعيل قال حدثني قيس بن أبي حازم قال أتينا أبا هريرة رضي الله عنه فقال قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم والله لأن يغدو أحدكم فيحطب على ظهري فيبيعه ثم ذكر بمثل حديث بيان. إمام مسلم حدثنا محمد ابن حاتم، Muhammad dan Hatim da ya ba da wannan hadisi daga Yahya dan Sa'id daga Isma'il da Qais, ya ce mun zo wajen Abu Huraira, faqala sai ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah la an yagdu wa ahadukum, ɗayan ku yi sammako. To kuma wannan kun san abin da ke ƙara karantar da mu wajen nema a yi jijjifi, a yi sammako, amma ba sammakon da aka kama a kasuwa ka tashi ba, kamar a nan ka kwana ba. Ina fatan fahimta, shi ma zargi ya zo akan wannan abin. Amma kakkai lattin da za a ce ka an gaji ba, ko ma har sun gaji ba sun fara tafiya kai baka fito ba. Ina fatan ka fitar da wuri, abin da hadisi ke fita kenan. Kuma annabi ya ɗauka kan fita da wuri wajen nema. Kana da shago, yi fita da wuri. Ina fatan fahimta. Aikin mota kake, okay, fita da wuri. Gona za ka je, fita da wuri. Duk abin da ake ka fita da wuri a cikin harkar sana'arka. Yau na fatan fahimci wannan abin. Akwai annabi yana addu'a cewa Allah ya albarka ga sam, ko kuma Allah ya yi ma albarka ga sammako da al'umma ta su wajen fita neman su. Neman ilimi ne shi ma ka fita da wuri. Yau na fatan fahimci wannan abin ko? Allah ne ya sa mu dace. Sannan kuma ana so in ka je kasuwa ka zama kana da ƙana'a. Lokaci ya na tashi ka zama kai ne farkon shiga kasuwa kuma kai ne ƙarshen tashi. Domin haka na mene mugun kwaɗayinka da duniya da ta'allaƙoka da duniya, a ce kai ne na farkon shiga kuma kowa sai ya tashi ya baka waje, wannan masifa ta ya abin ya zama maka masifa. A ka je da wuri amma ba ka kwana a can ba, lokaci ne ka tashi. Na ga kana suna da irin wannan ɗabi'un gaskiya, ya ga da wuri sun fita amma kuma la'asar na za ga an fara shigar da kaya a kantin kwadin ka je ana cewa la'asar ta yi, za ga an fara harɗa kaya, za ga ogan mashi ya tashi sai dai yara su gaba da ciniki kawai. Allah ya samu dace. La an ya gado ahadukum, ɗayan ku yi sammako, fa ya haɗiba ala zahri, yayi kayan ice a bayansa, fa ya bi ahu, ya siyar da shi. Sai ce thumma zakara bi mithli hadisi bayanin, sai an ɓaci irin hadisin bayan wanda ya gabata. Malam ce qala haddathani Abu Tahir wa Yunus bin Abd al-Ala qala haddathana Ibn Wahab qala akhbarani Amr bin al-Harith an ibn Shihab an Abi Ubayd mawla Abdurrahman bin Auf أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم لأن يحتزم أحدكم حزمة من حطب فيحملها على ظهره فيبيعها خير له من أن يسأل رجلا يعطيه أو يمنعه. Wannan daga Abu Tahir malam ya samu, shi kuma daga Yunus dan Abdul A'la, su bin suka ce a da kuma Yunus dan Abdul A'la, su bin suka ce Ibnu Habib ba hadisi daga Amr bin Harith daga Ibn Shihab daga Abi Ubaid Maula Abdurrahman bin Auf annahu sami'a Aba Hurairah radiyallahu anhu yaqulu, ya ji Abu Hurairah Allah ƙara masa da yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi Ya ce la an yahtazima ahadukum huzmatan min hadabin, ɗayan kwayo dami guda ɗaya na haɗab, an fahimta, na kiraruwa ko na itatuwa, kun fahimta ko? La yahtiba ahadukum huzmatan min hadabin fayahmilaha ala zahari, ya ɗauko a bayansa, fa bi a je siyar, khairul lahu min an yas'ala rajulan, ya fi mashi akan ya tambayi wani, yu'tihi aw yamna'ahu, wanda aka tambaya ya zama ya bashi ko ya hana shi, dai da aka yi dai gare ya je so ya je ɗebo itace a bayansa ya fi masa. Malam ce qala haddathani Abdullah bin Abdurrahman ad-Darimi wa Salamah bin Shabib qala Salama haddathana wa qala ad-Darimi akhbarana Marwan wa huwa ibn Muhammad ad-Dimashqi قال حدثنا سعيد وهو ابن عبد العزيز الربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن أبي مسلم الخولاني قال حدثني الحبيب الأمين أما هو فحبيب إلي وأما هو عندي فأمين عوف ابن مالك الأشجعي قال كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم 9 أو 8 أو 7 فقال ألا تبايعون رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم؟ وكنا حديث أحد ببيعة فقلنا قد بايعناك يا رسول الله. ثم قال ألا تبايعون رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم؟ فقلنا قد بايعناك يا رسول الله. ثم قال ألا تبايعون رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم؟ قال فبسطنا أيدينا وقلنا قد بايعناك يا رسول الله فعلى ما نبايعك؟ قال على أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا والصلوات الخمس وتطيعوا وأسر كلمة خفية ولا تسألوا الناس شيئا فلقد رأيت بعض أولئك النفر يسقط صوت أحدهم فما يسأل أحدا يناوله إياه. Wannan hadisi kamar aka ji malam yake cewa haddathana Abdullahi ibn Abdurrahman ad-Darimi. Malam Abdullahi dan Abdurrahman ad-Darimi ya ba mu hadisi wa Salamatu bin Shabibin da Salama dan Shabi qala Salama ke ce haddathana wa qala ad-Darimi, Darimi kuma ke cewa akhbarana wane Marwan wa huwa ibn Muhammad ad-Dimashqi, shi kuma ce haddathana Sa'id wa huwa ibn Abdul Aziz, shi kuma an Rabi'ata bin Yazida daga an Abi Idris al-Khawlani an Abi Muslim al-Khawlani qala ce haddathani al-Habib al-Amin, abun ƙaunata sannan kuma amintacce na ya bani hadisi, amma huwa fa habibun ilayya, wallahi kam shi ɗin nan wanda ya bani hadisin abun ƙauna ne a wajena, aw amma huwa indi fa amin, a wajena kuma amintacce ne, shine Aufu ibn Malik al-Ashja'i sahabu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ce kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama tis'atan aw thamaniyatan aw sab'a, mun kasance mu tara ko takwas ko bakwai a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala sai annabi ce ala tubayi'una Rasulullah, ba za ku yi mubaya'a ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wa kunna hadisa ahadin bi bai'a, to mu kuma ba mu daɗe da yi mashi mubaya'a ba, shine wa kunna hadisa ahadin bi bai'a. Haka lawa suke cewa, suna cewa baka daɗe suka ce hadis ahadin bi kaza, asalin hadis abin da ke sabo ko ahadin kuma alƙawari, ina fatan fahimta. To amma ba suke nufi ban mu daɗe da yi mashi mubaya'a ba. Fa qulna muka ce kad bayan aka ya Rasulullah, ai mun maka mubaya'a ya Rasulullah. Suna ganin ko annabi fahimci su ne suke mubaya'a nan ba ɗazu ko jiya, kun fahimta. Thumma qala sai annabi sake ce ala tubayi'una Rasulullah, ba za ku yi manzon Allah mubaya'a ba. Fa qulna qad bayanaka ya Rasulullah, muka ce ya manzon Allah muka mubaya. Summa qala sannan ce ala tubayi'una Rasulullah, karo na uku ba za ku yi manzon Allah mubaya'a ba. Qala sai Abu Malik ya ce wa fa basatna aydiyana, duk sai muka miƙa mu gaba ɗaya. Wa qulna muka ce qad bay'anaka ya Rasulullah, duka mu muka baya manzon Allah. Fa alama nubai'uka, kuma akan me zai maka mubaya, wata sabuwa ce? Qala ce na'am, ala an ta'budullah wala tushriku bi shay'an, za ku mubaya'a ne ba warwarewa, shine za ku bauta wa Allah ba za ku haɗa shi da wani ba. Wasalawatil khamsi, Sannan za ku tsare salloli biyar gam, wato ɗi'u, sannan za ku yi da'a. Ya ce wa asarra kalimatan khafiyatan, sai sirranta wata kalma ɓoyayya da bata bayyana ba, zahirinta shine wa ati'u umara'akum kenan, ko shugabannin ku biyayya. Sannan na gaba, wala tas'alun nasa sha'an, kuma ba za ku roƙi mutane komai ba ko murintsi. Yace falaqar ra'aitu ba da ula'ika, shi mai rake cewa na ga wasu daga cikin waɗannan da suka manzan Allah baya ɗin nan, ula'ika na farcin waɗannan jama'a din ko, yasqutu saudu ahadihim, yana kan abun hawan shi bulalasa saut za ta faɗo ƙasa, fa ma yasalu ahadan yunawiluhu iyyahu, kuma ba zai tambayi wani cewa na miƙon wannan bulalar ba, sai dai shi ya sauka ya ɗauko wannan bulalar ɗan ya ƙara hawa abun hawansa. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Allah sa mu dace. To mallam akwai fa'idoji cikin wannan hadisi ne, ce bayanu at-tahdhir an mas'alatin nas wa tanfir an walau yasiran. Wannan hadisin ijmal yake cewa yana bayanin tsoratarwa ga mutane daga kuma koran mutane daga su tambayi mutum ko da ɗan kaɗan ne. Na gaba, mashru'atu tikrar bai'atul imami ta'kidan, ya halasta a maimaita bai'a ga shugaba, wato dai zama ƙarfafawa. Na gaba, mashru'atul mubay'ati ala ada'in ibadatillahi ta'ala wa adamul ishraki bi, ya halasta a ɗauki mubai'a akan bautar Allah Maɗaukakin sarki da kuma cewa ba za a yi shirka da shi ba, musamman ga sababbin musulunta kenan. Kun fahimci wani abun ko? Sannan mubai'a akan kuma mene yin salloli guda biyar. Sai ce da kuma cin abin da ake wujubu da'atul wulatul umuri, da yana bayanin cewa wajibi da da'a ga shugabannin al'amuran musulmi. Kun gane wujubu da'atu wulatul umur, wajabcin da'a ga shugabannin al'ummar musulmi. Wannan sharhin wannan matsala sai in Allah kai mutum lokaci ya ƙure yanzu, domin tana buƙatar bayanai, tana ga cikin masal arrahina, matsaloli suka dankare suka zama na kaska a wannan zamani din, ita kasa fahimtar wannan matsalar. Sai ce illa idza amaru bi ma'asiya, malam tantake sai ce sai fa in su umarni da abin da ke saban Allah, to nan kuma ba za a bi su ba, fala da'ata lahum, ba za a masa da'a ba. Lima akhrajahu shaykhani an bin umara an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, saboda Sheikh Bukhari sun fitar da hadisi ga Abdullah Umar, Allah ƙara masa da yake cewa alal mar'i sam wal alal mar'i muslimi sam wa ta'a, dole musulmi ya je da'a fa ma ahabba wa kariha, cikin abin da ya so ko ya kyamata, illa an yi umara bi ma'asiya, sai dan umarce shi da abin da yake saban Allah. Fa in umira bi ma'asiya, in aka umarce da saban Allah, fala sam'a wala ta'a, ba zai ji ba, ba zai biyayya a wannan wajen ba. Allah samu dace. Na gaba malam ce bayanu ma kana alaihi nabi sallallahu min shiddatil hirsi ala nashr da'awa, bayanin abin da manzon Allah yake akan sa na tsananin sansa ga yada ilimi da da'awa, wa tablighil ahkami kulliha, da kuma isar da hukunce hukunce gaba ɗaya. Kun fahimta? Ina ganin mu dakata akan wannan hadisi din sai in Allah kan mako na gaba, domin waɗannan masalin akwai abin da suke buƙata a tattauna, musamman wannan fakara ta shida, fa'ida ta shida yake faɗa ɗin nan, cewa manzon Allah da kwaɗayin isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki da yaɗa da'awa da sada kunce-kunce dukkansu gaba ɗaya, matuƙa ya samu dama. Ina fatan fahimta. Za mu bayani akan wanda wasu cin al'umma da ke ganin cewa in an tashi wa'azi sai dai a kalli ɓangare kaza, kada a ɓangare kaza, akwai ƙoshur, akwai libabu, akwai kaza, akwai kaza, wanda aka samu wasu ɓatattu suna wannan da'awa ɗin. Kuma wannan da'awa tana da daɗi a kunnen mutane da yawa, mutane suna jin daɗin wannan da'awa ɗin. A yanzu an tashi wa'azi, an ga wa'azin haɗin kai ne kawai, an ga wayar da mutane kan matsalolin da ƙasa take ciki. Ina fatan fahimta. Sai ga wasu ma shi ne wato ita ce kasuwar su mafi ci da yawa a cikin masu wasu maganganu ɗin, kuma wasu ba sa gane komai idan ba wannan matsala aka ɗauko, idan ba matsalar siyasa aka ɗauko ba, ba ta ganewa, ba sa ganewa. Yanzu wannan katin da muke musu na Bukhari, tunda ana tattara matsaloli, duk da ana ba da shawari akan shigo da matsalolin siyasa ɗin, amma za ga mutane ba su da da yawa akan wani abu. Amma da zama ke muna warware matsaloli na siyasa, mu ce yau a bana bayanai ya zo mana lalle shugaba Bola Tinubu ya ba da, ya ciwo bashin dala biliyan kaza, that is trillion 100 da kaza da kaza kenan a shekara kaza. A wannan za ka ji ko bacci ba zai ci ba, idan za ka sun buɗe gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Zai ce malamin akwai bayani.
Ina fatan fahimci abun nan. Amma yanzu ka zo kana mai bayanin cewa ga irin abin da bai halasta ka roƙa ba, ga abin da ya halasta a yi roƙo a cikin shi, ga hali kaza, ga hali kaza, ga dalilin kaza, ga dalilin kaza, sai jikin shi na mai ciwo. Shi ba ruwan karatun yake so ba, shi a wajen shi ba karatu ake wannan ba, sai ce ana ta nahu, wai malamin ya cika nahu, ya cika bayani. Amma wancan bayanin fa za a kai yaushe ne, wallahi ba zai daina ba, ba zai gaji da wannan bayanan ba. Yau ka zo ka ce gwamna wane kaza an yi kaza, an yi barin wuta a waje kaza, an yi kaza. Kuma da yanzu ka je ka kalli karatun Zakzaky, aya yake ja masa ko hadisi, sai dai ka ji yana ta bayani, eh to a lokaci kaza a dama an yi kaza, an yi kaza, kai shine kawai zaka ana ce malam, kuma ana na an zuwa ana ta kaɗa kai. In ka tashi ka ce wace aya aka yi bayani ko na hadisi, ba ɗaya kan wa biyu. Ina fatan fahimta, sai dai mene cusa ra'ayi kawai. Ina fatan fahimta. Wani lokacin da ba da bayanai masu sa damuwa ba ta da ba da solution a cikin matsalolin ba. To mu a da'awar ta salafiya ba ta da ɓangare, duka ɓangaren musulunci abin karatu da karantarwa ne. Shi yasa kaga mu 'yan salafiya duk wasu ɓangare na da'awa, masu da'awa inda na musulunci ne akan suna suke, idan mun san zaga muna ƙarfafa su akan abin da suke yi. Riyadu Salihin kake kanta, mu ce na'am, a dage a yi bincike a karantar da mutane. Dahawiya kake karantarwa, wa'azin maguzawa kake, in muna da kuɗi sai mu ƙara maka, je ka ji. In kana convert ne, kiristoci kake buga, sai mu ce gashi wannan abin, ina kake wannan abin duka, domin dukansu addini wannan ya zo da su abin nan. Amma mu namu ne ba a mu faɗa ba, shine mu mun fi kai mai da hankali akan mene aqida da ingantacce aqida da ta ce duk abin da sami mene hukunce-hukunce da sauransu da kuma karantarwa. Wani kuma ya fi so ga a ɗan motsa tukuna, su ne wasu ke ce da su harakiyuna kenan. Ina fata mun fahimci wannan abin da Allah samu dace. Sannan kuma mutane ba sa mana adalci ne, saboda me ba ma taɓa cikin karatun namu? Ko kwanaki ne ba da an saka wani abu ce wani cewa in an yaji an yi wani gurmuzu a mida ana ta kaza kaza, in ba mu ce kuma sai ce wai an ci a bani Albani. Ina fatan fahimta. Ina ta to shi Albani haka yake shi? Mu namu Albani mu dai muka zauna da shi. Ina fatan fahimta. Mu bai koyar da mu, kaga abin da muka yana yake ne ya koya mana shi muke kuma har yanzu. Amma fifikon da ke tsakanin da Malam Albani yana da yawa. Da haka dole za a haƙuri da wani naƙasu wanda ba irin da yadda ba za a dole irin da Malam Albani yake 100% ba. Amma ƙarya kace kuma ka ce karatun ba tare iri yake tafiya ba. Ƙarya kake da sadaka ka ce wai karatun yayi hagu mun dama mun yi hagu, ƙarya kake wallahi. Dole karatun na tafiya a watira guda ɗaya. To amma akwai tazara ta ilimi da gogewa da baiwa da kuma horewa Allah Maɗaukakin sarki akan al'amari. Ina fatan fahimci wannan abu. Wannan kuma dole ya bayyana a cikin abin nan. Allah dai samu dace. Sai in Allah kai mu mako na gaba za mu ƙara. Yau dai mun ƙara mujalladi na 19, za mu faɗa mujalladi na 20. Amma dole in mun zo mako na gaba za mu tashi akan wannan masail ɗin kenan. Akwai wasu mas'aloli da Malam Muhammad ibn Al-Arabi to ya tattauna game da areas ɗin da zai halasta mutum ya roƙon ko bai halasta ba. Ina fatan fahimta. Shine rage mana a wannan ba mu tattauna gaba ɗaya ba. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, laifuka mu da kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-warith bina tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.